Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta karɓi umarni daga babbar hedikwatar 'yan sanda ta ƙasa, wanda ta bakin babban mai magana da yawun 'yan sanda na jihar na Najeriya ga baki ɗaya, wato CSP Olumuyiwa, wanda shine Force PPRO. Mai girma babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarnin cewa daga yau ranar Juma'a 24 ga wata, daga 12 na dare zuwa ƙarfe 6 na yammacin ranar zaɓe, wato ranar Asabar 25 ga wata Fabrairu na wannan shekara ta 2023, za a rufe kan iyakoki. Iyakokinmu da jihar Kaduna, iyakar jihar Katsina da jihar Kano, iyakokinmu da jihar Jigawa, iyakokinmu da Jamhuriyar Nijar, daga yau ƙarfe 12 na dare za a rufe su. Za a girke jami'an tsaro a dukkan wata hanya da za a shiga a fita, domin a tabbatar da cewa an yi zaɓukan nan na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma a wannan gaba nake son yi kira ga iyaye, lallai su kula da 'ya'yansu. Rundunar 'yan sanda ba za ta riƙe hannunta ba ta bar yara matasa ana amfani da su da sunan bangar siyasa, da sunan ta'addanci ko wani abu wanda yake ya saba wa dokar zaɓe. Kar a saki duk wanda yake da ɗa wanda ya san cewa yaron nan ba mai ji ba ne, to ya tsare shi a gida har sai ƙarfe 6 na yamma sannan ya sake shi. Laifi wanda ya shafi dokar zaɓe ba ƙaramin laifi ba ne. Laifi ne wanda yake hukumar zaɓe, wato INEC, ita take da alhakin ta gurfanar da mutum a gaban shari'a. Kuma babban sifetan 'yan sanda shi kaɗai yake da dama ya turo daga Abuja a zuwa ɗebi mutanen nan a tafi da su Abuja domin a yi musu hukunci. Wannan ba ƙaramin jan hankali ba ne. ‘Ya'yanku kar su bari a zo a kwashe su a tafi da su Abuja domin su je su gurfana a gaban shari'a. Ba case ne wanda yake tsakanin DPO ko tsakanin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ba. Case ne da hukumar zaɓe. Ku kula da 'ya'yanku, ku riƙe su, ku tabbatar cewa ba su fito kan tituna sun yi abin da bai dace ba. Ba za mu yadda ba da zirga-zirga. Ma'aikata waɗanda yake na masu uniform, waɗanda su ma ma'aikata ne wanda za su fita su je su yi aiki na zaɓe, ba da tsaro a filayen zaɓe, da 'yan jarida da ma'aikatan lafiya waɗanda yake su ma suke na emergency, su kaɗai ne za a bari su zirga-zirga. Ina kira ga 'yan siyasa, musamman waɗanda suke da mukamai, lallai ba za a bar su su yawo da abin da ake kira orderlies, wato jami'an tsaro waɗanda aka ba su su kula da lafiyarsu ba. An umarce su da su zauna a gidajensu, ba a yarda su zirga-zirga ba. Za su kaɗa ƙuri'unsu a akwatunan da suke kusa da gidajensu. Ba a yarda kuma su je waɗannan akwatuna tare da waɗannan 'yan sanda ko sojoji ko civil defense ko DSS zuwa wannan wuri da makamai domin firgita waɗanda suke kaɗa ƙuri'a a wannan wuri. A rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta shirya tsaf domin a tabbatar da cewa an gudanar da wannan zaɓe na shekara ta 2023 cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. A wuraren da muka san akwai matsaloli, mun haɗa kai da hukumar zaɓe da su kansu jam'iyyun siyasa, inda aka ɗauke wasu akwatuna aka kai su wuraren da ake ganin cewa sun fi zaman lafiya, jama'a za su iya zuwa su kaɗa ƙuri'unsu ba tare da wani tashin hankali ba. Saboda haka mu bi doka da oda, kuma Allah ya sa a yi wannan zaɓe cikin nasara ba tare da tashin hankali ba. Mutane su ba da haɗin kai domin da jami'an tsaro da hukumar INEC domin mu gudu tare mu tsira tare a wannan zaɓe cikin lafiya, insha Allah.